Kan mai buredi a nan gurin. Ashe kai ne mai ɗaukan mai buredi. Tsabar sata da mutuwar zuciya. Kullum sai ka ɗaukan mai buredi. Eh? Tsabar sata da mutuwar zuciya.
Yau sai ka shiga ofis. Buredi ma.
Ba ni buredi da Allah.
Buredi ma, buredi.
Buredi, buredi sai ka ɗauke ma.
Kai ka sata me zaka ce buredi?
Nawa ne ribar buredin da duk satar da ake a baya dama kai kake yi. Za ka gaya mana adadin abin da ka ɗiba, in ba ka ba sai na sauke ma icen nan a wuyan. Ka gaya mun adadin abin da ka ɗiba a shagon nan. Ka gaya mun adadin, sai ya ma gaya mun anan nan sauke ma wannan icen a wuya. Za ka gaya mun ko ba za ka gaya adadin biredin da ka ɗiba ba? Gaya mun. Za ka gaya mun adadin abin da ka ɗauka ba? Eh, ba za ka gaya mun na sama abin da ka ɗauka ba. Ba za ka faɗa ba kenan.
Mujarrabi, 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 babi na kaddara ne. Mujarrabi, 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 jarabta da dangana ne. Mujarrabi, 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 jarabawar cikinsa a yi silani.
Habibu, me yasa nake son sa kanka a cikin wani hali?
Ki yi haƙuri, Umma. Ba na hakan bane don gaban kaina. Ganin halin da kuke ciki, kun kwana da yunwa, kuma an wayi gari babu abin da za a ci. Hakan ta sa na fita don neman abin da za ku samu ku sa a bakinku. Wanda Allah, Umma, ki yi haƙuri.
Kana tunanin da haram zaka ci da mu? Idan dai kuwa da haram zaka ci da mu, gara ka bari yunwa ta kashe mu ta yi ajalin mu. Habib, ba zan taɓa yafe maka ba a duk lokacin da ka ɗauki haram ya zama wani abu da zai sa ka farin ciki ya kwantar maka da hankali.
Mujarrabi, mujarrabi, mujarrabi.
Habib, mahaifinka har ya koma ga Ubangijinsa bai taɓa cin haram ba, kuma da ya mai da haram abin so abinci a gunsa, to da yanzu kwatancensa ake yi a matsayin mai shaƙin kuɗi, babban mutum wanda ya ciyar da kai da dukiya na haramun. Amma haram bai taɓa burge shi ba, bai taɓa ganin ƙawar haram ta burge shi ko ta sa shi kwaɗayin ya ci haram ɗin ba.
Yaya, idan har saboda nauyinmu ne yasa yaya kake son aikata wannan abu, to wallahi yaya mun yafe maka. Yaya, yanzu me amfanin wannan abun da aka aikata yaya? Kalli yanda suka yi maka. Wai fa a haka ma yaya dan sun san ka ne. Dan Allah yaya, da babu wanda ya san ka a cikin su, me kake ganin zai faru yaya? So kake su kassara ka, su karasa samu a cikin uku?
Habibu, ka yi haƙuri, komai na duniya mai wucewa ne.
Insha Allah umma.
Sannan mu ma muna sane da irin ƙoƙarin da yake a kanmu Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarka.
Amin Umma.
Dama in samu dama da na sauya ƙaddara ta. Mujarrabi, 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 babi na tambaya ta.
Habib, kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka daina sa damuwa a tare da kai. Domin Allah subhanahu wata'ala yana sane da kai, ba kai kaɗai yake jarraba da irin wannan halin ba.
Jafar, ba zan iya rage damuwa ba. Domin yanzu haka ta na nake ma ina wa kaina tunani ma anya ni mutum ne kuwa.
Mujarrabi.
Mu mutane ne kamar kowa.
Mujarrabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai kamata kana faɗar irin wannan kalmar ba kana ɗan musulmi. Ka sani babu ɗan adam ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ba tare da ya jarrabe shi ba. Idan ka yi tawakkali ga Allah, Allah maji roƙon bawansa ne. Ina ganin cewa wannan kukan da kake yi da damuwar da kake sawa a ranka, Habib, sai ta je ta haifar maka da wata cuta wacce ni ma za ka sa na zo na yi asararka, kuma musulunci ya rasa, iyaye su zo su rasa.
Jafar, ka sani na sani mu talakawa ne marasa gata a gurin mutane. Mahaifin ya kwanta rashin lafiya da babu wani mai kula da halin da yake ciki. Kun sani babana ya mutu kan dalilin rashin ciwon koda. Babu wanda ya taimake shi. A wannan rayuwar da muke ciki fa sai makoci ya kwanta ya ci naman kaza ya koshi ya bar makocinsa yana fama da yunwa. Ko mu ce mu musulmai ne? A haka muke taimakon?
Habib, na sani, ni ma sai ka karya min da gwiwa. Ni da nake da ɗan ƙwarin gwiwa a tare da kai, ni ma sai ka sa shikenan. Mu ci gaba da yin addu'a. In Allah ya so ya yarda, zan yi wa mai gidana magana. Ai dai za ka iya sana'ar ɗinki ko?
Kada na kai ma da gwiwa, Jafar. Gaskiya wannan magana da kai faɗa ba mai yiwuwa ba ce. Kowa gudu na yake. Sutura sa wani lokacin ku kuke sawa ku bani. Takalmin sawa wata ku kuke sawa ku bani. Abincin da zan yi wata ku kuke taimaka mu.
Ka yi haƙuri. Ka ji Habib? Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Mu yi dogaro ga shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai mun yarda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu kuma zai ɗauke mana dukkan wata cuta ko kuma wani rauni da yake tare da mu. Mu fawwa Allah al'amarin mu. Kaji, ka yi haƙuri abokina. Oga Hamza, dama ina son za mu wata ɗan magana.
To, ina jin.
Dama abokina ne nake so in kawo shi wajen nan ya zo ya koyi ɗinki.
Abokinka wanne? Waye abokin naka?
Abokina Habib. Shi nake so dama in kawo nan ya zo, don Allah a taimaka shi ma ya koyi ɗinki.
Habibu, Habibu. Habibu wanne? Na san shi?
Habib amini na mana.
Oh, wai Habibu ɗan gidan Malam Isa?
Eh, ƙwarai oga.
Yanzu kai, saboda tsabar rashin lissafi ko ka ɗauke ni ma irin ka. Yaron da yake ɓarawo ka kawo shi nan in koya mai ɗinki ko kuma ka kawo shi ya koya wa yara na sata.
Oga, ɓarawo kuma?
Halin shi a ɓoye yake, waye bai san halin shi ba?
Oga, ba ɓarawo ba ne. Kada ka ringa ɗaukan jita-jitan mutane oga. Ko wasu su zo su gaya maka cewa oga, a matsayinka na mai hankali da ilimi ya kamata a ce ka yi bincike tukun ka tabbatar da haka.
Da hankali na babu yadda za a in ɗauko yaron da yake ɗabi'a sata in kawo shi shago.
Ya tattara kayan mutane na amana ya gudu da su in yaya da jama'a.
Amma Oga Hamza.
A'a, da Allah dakata. Yadda fa aka zo aka gaya maganar nan ba za a mun ƙarya ba. Yaro kana ganin shi sun muka sau macizan ƙaiƙai sari ka noke. Kamar mutanen kirki, kamar ba za ka sa ni hannu a baki ya ciza ba.
Amma Oga Hamza, cewa fa kai zuwa aka yi aka gaya maka. Ya kamata ka tabbatar da maganar kafin ka yanke hukunci a kai.
Ga su nan Nura da Ali su suka zo suka sanar da ni halinsa. Ba ma su kaɗai ba, a cikin gari ba irin zancen da ban ji ba a kan shi ba. Ai ba sharri aka yi masa ba.
Ma Oga Hamza, idan har za mu yi wa kanmu adalci, babu wanda ka taɓa ji ya faɗi aibin Habib a cikin garin nan. Wannan abun ma fa da ya faru a tare da shi, taimaka mahaifiyarsa ya da ƙanwarsa saboda tsananin tsabar yunwa da ta addabe su, ya je fa ya ɗauko biredi na ₦20 ya kai musu domin su ci su samu.
Ga da Allah ne rufe mun baki zancen banza. An ƙi cin biri an ci dila kenan. Ha? Ba halinsa ba ne zai ɗau kayan mutane ya kai wa iyayensa su ci haram? Yaron nan fa ni fa ba zan yarda da wannan lalata ba. Kai ma zaƙe wannan da kake. Wallahi ba zan barka haka ba. Zan je in sami iyayenka lallai lallai a raba tsakaninka da shi. In ba haka ba wata kai da shi haka za a sami ku kuna wani.
Dama in samu.
Abokin ɓarawo.
Ɓarawo ne.
A'a, abokin ɓarawo zai kasance ɓarawo ne. Haka za ka ce.
Kuma haka abokin munafiki shi ma munafiki ne. Ko munafiki ko na Madina ne, Allah ya wadaransa.
Mujarrabi babi na tambaya ta na kasa ganewa daga ni ne ko ba ni ne ba na ƙara ruɗewa.
Umma.
Amina.
Wai yanzu kenan Umma haka za mu kwana ba tare da mun sa komai a cikin mu ba?
To Amina, ya zamu? Ba mu da yadda zamu yi, haka Allah ya kaddara mana. Amina, shi sa ma na yanke shawara zan je gidan magajiya. Ta saba min ko da aikatau ne na riƙa yi, ina samun mana abin da za mu sa a bakin salati.
Mujarrabi, mujarrabi,
Umma, ba ke ce wacce ya kamata a ce kin je aikatau ba. Ni ce ya kamata a ce na je aikatau ɗin nan.
Ba za a yi haka ba. Kin san dai an kawo kuɗin auren ki ko? Kuma na bar ki je ki yi aikatau. Kin san zai taɓa mutuncin auren ki? Zai taɓa mutuncin rayuwar ki? Ni dai da nake uwa, ni ya kamata a ce na je na aikatau. Daman hakkin na baki abinci ai kai na yake ko?
A'a Umma, abin da nake so ki gane Umma, yanzu girma ya same ki kuma baki da cikakkiyar lafiya. Idan kika ji ma ba wani abu zaki dinga iya taɓukawa a gidan ba. Ni kuma yarinya ce, kuma in naje insha Allah zan yi ƙoƙari in riƙe mutunci na, babu wani abu da baki ba wallahi.
Wannan kalmar nake yarinya ce shi yake so na kare ki mutuncin ki zuwa girman ki. Ni uwa ce, ko da ba ni lafiya ni ya kamata na je ne aikatau ba ke ba. Dan haka ki ƙyale je na yi na samo abin da zaki ci na kawo mu cikin ji.
Umma, insha Allah zan tsare mutunci na a duk inda nake, amma ba ke ce ya kamata a je ba. Dan Allah dan Annabi Umma, kar ke gardama akai, ki bari idan ya samu ni ki tura ni in je in yi.
Inna lillahi wa inna. Ya Allah Ubangiji ya kama ni sauƙi. Allah ka shiga lamarin mu. Allah ka dafa mana.
Amin.
Ikilima. A yanzu rayuwar nan da itace ya tsada, in haɗa wuta yana ci, maimakon ki ɗora tukunyar nan da na zuba ruwa, Ikilima, kina zaune har sai da na gama abin da nake yi a ɗaki na fito.
To bari in ɗora.
Kin ga tsaya, tun da karatun jarabawa ne, ɗauki takardar kawai ki shiga daga ɗakin, bari ni na ɗora.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Jafar.
Hajjaji. Yawwa, sannu. Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Nake ma kafin ka dawo in ɗora sanwan abinci.
Karatu kike yi ne?
Wallahi ina da exam ne na gama ina.
To, da Allah ɗan shiga daga ciki za mu magana da
Wani abin ne ya faru?
Mujarrabi, mujarrabi.
Jafar, ina jin ka.
Umma, kowa ya gaza fahimtar Habib. Wai fa ba ɓarawo ba ne. Saboda kawai wani ɗan akasi ya samu da Habib. Shi kenan mutane sai su tsane shi kuma su tsangwame shi.
Saboda Allah ya yi shi a talaka. Wannan wata irin rayuwa ce.
Haka ne, Jafar. Ni kaina na fahimci cewa Habibu ba ɓarawo ba ne. Abin da ke damunsa kaɗai shine talauci. Kuma amma mutane ba za su gane haka ba. Yanzu rayuwar da muka shiga, mutum na tafiya a titi ma yana magana. Saboda talauci, rayuwar da muka shiga wata irin rayuwa ce wanda sai an yi haƙuri. Hai.
Haba Umma, wallahi Allah ba dan Habib zuciyarsa tsarkakakkiya ba ce.
Ai Jafar, ba kuka za ka yi ba. Abin da za mu yi masa kawai mu ci gaba masa da addu'a. In Allah ya da Allah zai kawo mafita, amma wannan kukan ba shi da amfani. Kullum kuka, kullum kuka bai da amfani. Mu ci gaba da yi masa addu'a. In Allah ya da Allah zai taimaka.
Umma, na gode da kika iya fahimtar abokina.
Ba komai Jafar. Wallahi Jafar, hatta mahaifinka na yi ƙoƙarin in fahimtar da shi, abin ya gagara, na gaji ne na haƙura. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa, wannan rayuwa, duniya ina za ki da mu? Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Jafar. Insha Allahu Allah zai kawo mafita. Yanzu ka tashi ka shiga ɗaki, akwai taliya da shinkafa na nan a leda, ka ɗauka ka kai musu su yi maneji haka.
Mama, shinkafa da taliya? Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Allah ya saki fa haka mamana. Ina son ki mamana.
Amin, ba komai, ai duk yi wa kai ne.
Shi ke da bari in je mama.
Ina wuni?
Magajiya, ina gajiya, ya gida? To madalla.
Dama na zo na sanar da ke ne cewa an samu gidan aiki.
Ah, masha Allah, tabarakar Rahman. Alhamdulillah.
Wallahi a nan sabuwar unguwa nan inda ake sababbin gine-ginen nan.
Nan tsallaken mu?
Eh, nan in kika tsallaka, eh.
Ah, masha Allah, kai abu ke daɗi wallahi.
Sauri na zo na gaya miki.
Alhamdulillah.
To sai dai masu gidan ma'aikata ne. Shi ma mijin yana zuwa aiki, matar tana zuwa aiki. Su suna buƙatan a dinga zuwa da wuri tunda ma'aikata ne, kafin su dawo an gama musu girki.
To shi kenan. Bari in kira ta in gaya mata.
A'a. To ainihin ina ce ke ce.
A'a, to kin san aini na girma kuma ga rashin lafiya, shine yaran nan suka ce bai kamata a ce ni na tafi gun aiki ba. Ɗaya daga cikinsu zai je yayi, ita yarinyar ta mace ta wajena sai je ta yi aikin.
To, ai shikenan, babu matsala. Kawai dai matsalan ta dinga fita da wuri.
A wannan babu matsala, insha Allahu za a yi ƙoƙarin yin haka. Amina.
Na'am. Ina yini?
Ina gajiya. Ina gajiya.
Umma gani.
Amina, aiki kika samu nan tsallaken mu. Gida ne na ma'aikata, mace ce da mijinta. Kuma aikin da sassafe ake so a riƙa zuwa da wuri saboda ma'aikata ne ba sa zama a gida. Zuwa yamma kin gama aiki zaki dawo gida insha Allahu.
To shikenan Umma, babu damuwa, Allah ya taimaka. Amma Umma, ni zan dinga zuwa ko kuma ɗauka ta za zuwa dinga yi?
Wannan ai magana ta baya ce.
Kin ga, ke za ki dinga zuwa, ba wai guri mai nisa ba ne, nan tsallaken unguwanmu ne. Kin gane, in kika je da sassafe da yamma sai ki dawo.
To Ubangiji Allah ya mana jagora.
Amin, Allah miki albarka, Allah ya baki miji na gari.
Amin.
Ni zan tafi. Sai na ji sako na.
A'a, insha Allah zan manta.
To shikenan, na barki.
Sai na ganki gobe.
To ki gaida Amin.
Allah miki albarka.
Rayuwar nan abin da na duba.
An dawo?
Yes, an dawo. Ga abu na ma na ga kin yi baƙuwa ne?
Eh.
Sai na je shi a bakin kicin. Wai maman Jafar ce ta bar aka miki.
Ina Jafar ɗin yake to shi?
Eh, mun to da shi ne a hanya ma sai mai gidansa ya kira shi ya je karasa masa aiki. To shine sai ya bani to da shi.
Ni ko ya kuka yi da mai gidan nasa, ka samu aikin?
To, tukunna dai ana ta fafutuka.
Allah kyauta. Amina ce ta samu aiki nan tsallaken mu. Ta samu aiki ne a wani gida, mace da mijinta, amma ma'aikata ne. So ake dinga tafiya aikin da sassafe, zuwa yamma ta gama aiki ta dawo gida.
To masha Allah, wani irin aiki?
Aikin share-share ne da goge-goge da abin da ba a rasa ba.
Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Mujarrabi, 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 babi na kaddara ne. Mujarrabi, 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 jarabta da dangana ne.
Rayuwa cike take da ƙalubale. Na je wajen mai gidana, na yi masa magana akan zan kawo ɗan uwana domin ya zo ya koyi ɗinki. Amma abin da yake gaya min, wai shi a yanzu ba zai iya ɗaukan ɓarawo ba.
Mujarrabi, mujarrabi, mujarrabi.
Saboda matsala ta sa na ɗauki biredi kawai, yunwa tana nema ta illata rayuwar mu. Shikenan kowa gudu na yake. Dama mutane ƙiris ake jira. To ko ma ba wannan ba, dama na riga na sani. Kowa ƙiris yake jira a kanka. Ni ba shiga sabon mutane yake yi. Amma hakan wasu ashe suna nan suna jiran ko ta kwana. Ko mai rayuwa ce.
Haka ne, za ka ga ba shiga harkar rayuwar mutum kake ba, baka damu da shi ba, amma shi ya damu da kai. Ba ka da gashin wance, amma ka ce sai ka yi kitso irin na wance.
To yanzu Jafar, saboda Allah, ina ɗa namiji, ya kamata ce ina zaune a gida, ƙanwata ya mace ita za ta fita ta nemo abin da za mu ci. Saboda Allah. Yanzu shikenan rayuwa ba za a so ka dan Allah ba. Sai kana da kuɗi, sai ko kana da mulki ko sarauta ko wani abu. Kowa ya taro bebe ka saboda zai amfani wani abu na rayuwa. Mutum ba zai yi taimaki dan Allah ya samu sakamakon sa ranar gobe alkiyama ba. Ba wai muka tsora kan talaucin nan ba. Shi sa nake gaya ma ko da yaushe ni kallo nake kamar ba a cikin mutane muke ba kamar sauran mutane.
Haka ne, abin da cin rai da ƙuna, amma ka yi haƙuri. In Allah ya so ya yarda, Allah zai kawo mana mafita, ko in ce Allah zai kawo maka mafita.
Da ke uwana in wuce guri kuma in taimaka wanda suka kasa taimako na.
Za ka samu kuɗi, amma ina son ka sa wa zuciyarka cewa kada ka yarda ka ce za ka bi hanyar da za ka halaka wajen neman tara gagarumar dukiya da lallai sai ka taimaki 'yan uwanka har kuma ka taimaki wata al'umma da take cikin faɗin duniya.
Halaka zan samu in Allah da kuma su da izinin Allah.
Mujarrabi.
Allah Ubangiji ya sa haka, amin. Allah ya ɓullo maka da hanyar da ba mu taɓa tunaninta ba ta alkhairi. In Allah ya so yadda abokina, Sai ka zo kana raba haji da umara da izinin Allah.
Na gode.
Habib.
Mujarrabi, jarabta da dangana ne. Mujarrabi, mujarrabi.
Wallahi Umma, Habib zuciyarsa mai kyau ce, yana da tausayi. Ba shi da burin da ya wuce idan ya gama karatunsa ya taimaki mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa. Yana da tausayi musamman ma idan ya ga mutum talaka irinsa. Yana da ƙoƙari ɓangaren karatunsa. Ba shi da burin da ya wuce idan ya gama karatunsa ya yi karatun kwamfuta, amma rashin kuɗi ya sa ko jarabawan ma bai zana ba. Habib yana da ƙwaƙwalwar da samun mutum mai saurin ɗaukan karatu irinsa abu ne mai wahala, domin kuwa shi ana mishi karatu yake ɗaukewa.
Na sarki, ka ce yana da ilimi.
Ƙwarai kuwa Umma, domin hatta malaman makarantarsu suna alfahari da shi, domin kuwa ya ciyo makarantar kyaututtuka da dama wanda babu irinsu.
Kaga, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda, Allah zai taimake shi, kuma Allah zai ba shi sa'a, dukkan tsanani sauƙi na bayan shi. Allah kuma zai taimake shi in Allah ya yarda. Kaji?
Allah Ubangiji ya sa ummana.
Iko sai Allah. Haka Allah ke yi ikonsa, ya jarabci wanda ya so, ya kuma ba wanda ya so. Saboda haka mu koma wurin Allah kawai, shi ne mafi sauƙi. In Allah ya yarda Allah zai kawo masa mafita. Kaji?
Amina! Amina! Amina!
Na'am Umma.
Ko ina yake shiga nake ta ƙwala miki kira haka?
Na zagaya ban ɗaki ne.
Lafiya ko tun ɗazu?
Wala alwala nake so zan yi ne. Ina magariba ta gaba.
Ni ma na alwala na shiga zan yi sallah, sai kuma na tuna ina so in yi aiki. Wannan kuɗin idan ya yanki ya shigo Habib ki bashi ya so mun barkono da manja.
Kuma na 200 kuma?
Sandar da take hannunka ba da ita kake jifa ba? Iya abin da nake da shi kenan zan bada babu ne?
Mujarrabi.
To, Allah ya mana mai kyau.
Aman da matsayin annabi. Ya alwalar ma baran je in sallah.
To.
Babi na kadara ne. Mujarrabi. Mujarrabi. Mujarrabi.
Kama min shi da Allah. Illa bai me nayi?
Zulai, shi ne?
Eh, shi ne.
Ni ne kamar yaya ban gane me ni ne ba.
A tunaninka ka ci bilis, Allah ba zai tona ma asiri ba?
Ni fa kun banna adu ya laɓe, wai dan Allah me yake faruwa me nayi?
Mun je police station za ka yi bayani.
A to ta zan je police station, ni ban aikata wani laifi ba.
Bari in muka je ka yi bayani.
A'a ikon Allah. Wai ni me nayi ne dan Allah?
Ok, abu buƙata kake ka sani, amma ai ka san wannan ko?
Wallahi Allah ni ban san ka ba ma taɓa ganin ta ba.
Ƙarya kake yi munafiki. Ƙarya kake yi.
To shikenan, mu je police station, a can gaskiya za ta yi halinta.
Amma ina bai ba kuskure ne fa mutumin da bai aikata ba za a zo a kama shi a kai shi police station.
Dakata! Ni za ka gaya wa kuskure? Na ga constitution karewa ko.
Mujarrabi, mujarrabi, babi na kadara ne. Mujarrabi, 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 jarabta da dangana ne. Mujarrabi, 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 jarabawar cikinsa a yi silani.